إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
يومنا أصبر شاء قوة الربيع الأول shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daidai da 6 ga watan tara shekara ta 2025 miladiya. Kamar yadda aka saba a yau muna karanta littafin Muktasar Sahihi Muslim. Za mu tashi hadisi na uku, an Sa'id ibn al-Musayyab an abihi qala lamma hadarat Aba Talib al-wafatu qala ja'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam فوجد عنده أبا جهل عبد الله بن أبي أمية بن المغيرة، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عمي قل لا إله إلا الله كلمة أشهد لك بها عند الله. Daga Sa'id bin Musayyab, ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai, an abihi, daga mahaifinsa al-Musayyab kenan, Ibn al-Hazan. Shi Musayyab din an ce ya musulunta ko dai yau mufatihi Makka ko kuma kafin nan da kaɗan. To amma gashi ya rawaito wannan kissa ta mutuwar Abu Talib, yadda sanda abin ya faru bai musulunta ba. Wasu na kiran wannan da mursalus sahabi, shine abin da ya faru kafin sahabi ya musulunta, ai wani sahabin ya bashi labari. So amma wannan ba za a kira shi da mursalus sahabi ba, saboda ya halatta sahabi ya rawaito wata kissa ko wani abu da ya faru kafin ya musulunta, mana ya san abin kafin ya musulunta, sannan in ya musulunta ya ba da labari. Ruwayar da ba amsa shine al'ada min al-kafir, amma at-tahammul, akwai abin da suka ce ma al'ada da at-tahammul. An ce at-tahammul shine lokacin da zaka ruwaici hadisi, sanda zaka ji wani abu, shine at-tahammul. Al'ada kuma shine lokacin da zaka ba da labarin ga wasu, zaka faɗa ma wasu cewa abu kaza ya faru ko manzo Allah ya ce kaza. To lokacin ada din, lokacin tahammul din, sanda zaka ji hadisi daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma wani abu ya faru, to ba sharɗi ba ne sai ka zama musulmi. Zaka iya jin magana daga annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum kafin ya musulunta ya ji annabi ya faɗi kaza, so zai iya ba da labarin wannan abun bayan ya musulunta. Amma wajen ada'i, sanda zai ce annabi ya ce ko kaza ya faru, to na ana buƙatar a lokacin ya zama musulmi. Amma ba lallai zama sanda ya ji abin shi mene shi musulmi ne, an gane ko? Amma wanda yake zaune da manzalla a garin Makka, sai ya ji manzalla ya wata magana, shi lokacin bai musulunta ba, kaga lokacin tahammul kenan. Sanda ya ji hadisin a lokacin shi ba musulmi ba ne. To inda zai ba da wannan labarin Yana ba mai musulmi ɗin ba, to ba za a ɗauke, ba za a yadda da hadisin ba, domin ba a yadda da labarin wanda ba musulmi ba a addini ko? Amma bayan ya musulunta sai yake cewa aiko wata rana manzon Allah ya ce kaza, sai aka bibiya sanda manzon Allah ya wannan magana shi ɗin bai musulunta ba, amma yanzu dai ya musulunta, to za a yadda da hadisin, domin tunda yanzu musulmi ne an tabbatar ba zai manzon Allah ƙarya ba. An gane ko? Shine ma'anar bambancin al'ada da tahammul, sanda zaka koyi karatu da kuma sanda zaka ba da shi. Sanda zaka koyi shi ko da kai ba musulmi ba ne babu laifi, in dai sanda zaka ba da shi mutum musulmi ne. Haka wajen ruwaya ta yaro, shi ma mutum zai iya jin hadisi daga bakin manzo Allah yana yaro, tahammul kenan ko? Amma sanda zai ba da hadisi shi kuma ya riga ya girma, shi ma wannan ya halitta. To shi wannan ya hakan ta faru tun kafin ya musulunta, kamar yadda shi Abdullahi bin Abi Umayya ibn Mughira shi ma daga baya musulunta. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: ya ammi, qul la ilaha illallah kalimatan ashhadu laka biha inda Allah. Sai manzon Allah ya ce mai, ya ammi, ya baffana, ka ce la ilaha illallah ta zama kalma da zan kafa maka hujja da ita a gurin Allah. To a nan an ce mutuwa ta zo masa, kuma gashi manzo Allah yana tallata masa ya faɗi kalma ta tauhidi dan ya kafa hujja da ita a gaban Allah, ya ainihin cece shi shiga aljanna. To sai suka ce ma'anan hadaratuhul wafatu, mutuwa ta zo masa, ba wai hakikanin mutuwa ba ne ta zo masa, yani alamun mutuwan ne, bai da lafiya ne ake ganin kila a wannan rashin lafiyar zai mutu, ba wai yana cikin magagin mutuwa ba ne ko kuma ainihin alamun mutuwa. Domin idan mutuwa ta zo gaba ɗaya, to a lokacin ba a ansa tubar mai tuba ko musuluntar mai musulunta. Walaysat at-taubatu lil ladhina ya'maluna sayyi'at hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an wal ladhina yamutuna wa hum kuffar. In dai mutuwa ta zo, to mutum ya ce yanzu na tuba ko na musulunta, ba an sa wannan musulunci. Kamar da Fir'auna lokacin da ya ga mutuwa, hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana min al-muslimin. Sai aka ce mai al'ana wa qad asaita qablu wa kunta min al-mufsidin. Inna Allaha yaqbalu tawbata al-'abdi ma lam yugharghir. Allah yana ansar tubar bawa matuƙar bawar bai zo gargara ba, mutuwa bata ainihin zo ba. Amma mutuwa ta zo ba a ansar tuba. To amma nan Abu Talib sai ka ce mutuwa ta zo mai ko manzo Allah ya tallata mai tuba. To shine suka yi tawilin cewa alamun mutuwa ne ya zo masa. An gane ko? Wasu kuma suka ce a'a, babu laifi a ɗauki akan cewa mutuwa ce ta zo masa ta haƙiƙa, sai dai wannan khususiyya ce ta manzon Allah ga Abi Talib, saboda Abu Talib abaffan manzon Allah ne, kuma manzon Allah yana hannunsa tun kafin a mai wahayi, shi ya riƙe shi bayan kakansa ya rasu, kuma ya kyautata wa manzon Allah, ya nuna mai soyayya saboda dangantaka. Sannan bayan manzon Allah ya bayyana da'awa ta musulunci, ya ba shi kariya saboda dangantaka ta jini, bai bari an taɓa shi ba, kasancewa shi dattijo. Qurayshawa sun yi yunƙurin cewa ya cire hannunsa game da wannan al'amari, amma ya ce ba zai cire ba. To wannan abin da ya yi ya sa manzo Allah yake ganin ko da ya ga mutuwar, in dai ya ce la ilaha illallah, to zai nemi cetonsa. Ina fata an gane. So amma suka ce a'a, magana farko ita tafi, amma ba abin da zai hana hakan. Mana wannan wata khususiyya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga shi Abu Talib, ko da ya ga mutuwar, inda ya faɗi wannan kalmar, to manzon Allah ce lalle ashhadu laka inda Allah, ashhadu laka biha inda Allah, zan kafa ma shaida da ita a gurin Allah, in nemi cetonka ka shiga aljanna. Amma fa qala Abu Jahal wa Abdullah bin Abi Umayya: ya Aba Talib, atarghabu an millati Abdul Muttalib? Sai Abu Jahal da Abu Talib suka ce, ya Abdul Muttalib, zaka kyamaci Addinin babanka Abdul Muttalib. Falam yazal Rasul sallam ya'riduha alaihi wa yu'idu lahu tilka al-maqala. Mazala bai gushe ba yana tallata mai, yana bujuro mai da kalma ta la ilaha illallah, yana maimaita mai wannan magana, ko dai zama ya yu'idu shi Abu Jahal kenan, yana maimaita mai wannan magana ta cewa zai kyamaci addinin Abdul Muttalib. Hatta qala Abu Talib akhir ma kallamahu, har Abu Talib yayi magana ƙarshe da ya musu magana, yace ayi haƙuri, huwa ala millati Abdul Muttalib, yace shi dai yana nan akan addinin Abdul Muttalib ba addinin musulunci ba. Wa aba an yaqula la ilaha illallah, ya ƙi ya faɗi la ilaha illallah saboda su Abu Jahal sun kasa sun tsare. Kun ga sharrin mummunan aboki kenan ko? Kila da ba Abu Jahal a gurin, ba wannan Abdullah bin Abi Umayya, daga manzon Allah sai Abu Jahal, kila da ya faɗa da Allah ya kaddaro mai haka. Amma Abu Jahal ya ce a wannan abin nan ne barin addinin iyaye da kakanni ne. A wata rawa yake cewa ba dan kada Qurayshawa su ayyara ni ba, su aibata ni, su ce raki ne nayi da rashin haƙuri wajen mutuwa, to da na la'aqarartu biha ainak, da na sanyaya maka ido da wannan kalmar da kake so in faɗa. Amma ban san zagi, ban san a aibata ni, a ce na kasa haƙuri, mutuwa ta zo, na bar addinin iyaye da kakanni. Wa qala rasul sallam wa ama wallahi la astaghfiranna laka ma lam unha anka. Sai almahi manzo Allah ce ama wallahi, ama bi ma'ana haqqan, tabbas wallahi ina rantsuwa da Allah, la astaghfiranna laka, zan nema maka gafara, zan ta nema maka gafara, ma lam unha anka, matakar ba a hana ni ba game da kai. To sai ko Allah ya hana shi. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wannan ayar, ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikin, bai zace ga annabi ba da wanda suka yi imani su nemi gafara ga mushrikai, walau kanu uli qurba, ko da mushrikan nan ƴan uwa ne ma'abota kusanci, min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan ya bayyana gare su cewa su ma'abutar wuta ne na jahim, to bai kamata kuma su nema musu gafara ba. Wa anzalallahu ta'ala fi Abi Talib, Allah ya saukar game da Abi Talib, faqala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innaka la tahdi man ahbabta, kai baka shiryar da wanda kake so, ai man ahbabta hidayatahu, ko kai baka shiryar da wanda kake son shi ko kake son shiryarsa, ko duka biyan kake son shi kuma kake son shiryarsa, domin duk wanda kake so zaka so ya shirya ko? Allah ce baka iya shirya da wanda kake so kuma kake son shiryarsa, walakin Allah yahdi man yasha, Allah shi yake shirya da wanda ya so, wa huwa a'lamu bil muhtadin, Allah shi ne mafi sanin masu ƙoƙarin shirya, wanda yake wallazina ihtadaw zadahum huda. So wannan dai shine abin da ya shafi Abu Talib. Nan Allah ya kore wa manzo Allah shiryawa, ya ce innaka la tahdi man ahbabta, baka shiryawa. Da wata aya kuma Allah ya ce wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, kana shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya. Wanda zai ce to Qur'ani yana kora abu kuma ya tabbatar, innaka la tahdi man ahbabta, kaga Allah ya kore mai shiryarwa ko baka shirya da wanda kake so, sai kuma ce wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, kana shiryawa zuwa ga hanya madaidaiciya. Ina ko wannan ayar ka ba dan kalakato to bai sai fassara ta ba, duk bayanin da zai sai ka cewa ya gaya mai, dan wani bayanin yana buƙatar fahimta ta sahabbai da ta tabi'ai wanda suka fahimci ta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi dai Allah ya kore mai shiryewa kuma wani gurin ya tabbatar mai. Sai malamai suka ce shiriya ta kasu gida biyu, akwai hidayatul tawfiq, akwai hidayatul irshad. Hidayatul tawfiq shine datarwa zuwa ga shiryawa din, a kimtsa mutum ya ji yana son shirya a zuciyarsa, to wannan ba wanda yake yin shi sai Allah. Allah ne kawai ke iya shiryar da wanda Ya kaddara kuma ya so a datar da mutum ya ji yana son shirya din. To shine Allah ya kore wa manzon Allah cewa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. La tahdi ay la tuwaffiqu man ahbabta, baka iya datar da wanda kake so, ka kimtsa mai imani, ba za ka iya ba. Amma kuma akwai hidaya ta irshad, hidaya ta nuna hanya, a ce maka ga hanya, amma wannan nuna hanyar bai nuna kuma bin hanyar. An gane ko? Ita ce hidaya ta irshad. To shine Allah cewa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lalle kai kana shiryawa, mana kana nuna mutane hanya madaidaiciya. Kamar da ce fa amma samuda fa hadainahum fastahabbu al'ama ala al-huda. Kaga samudawa mun shiryar da su, amma sai ba su shiryu ba, suka zabi ainihin makanta akan shirya. Kaga da aka ce an shiryar da su, wace shirya? Shiryawa ta tawfiki ko ta irshad? Ta irshad ko? Mana an nuna musu hanyar shirya. Domin da ta tawfiki ne da sun musulunta, amma samuda ba su musulunta ba mafi yawancinsu. Kaga hadainahum ay arshadnahum, mun nuna musu hanya, shine fa hadainahum najdai. Ina fata an gane. To manzo Allah yana nuna hanya, ce ga hanya ta musulunci, ga hanya zuwa ga Allah. To amma kuma Allah ne yake datar da wanda ya so wajen bin wannan hanyar. Ina fata an gane. So nan Abu Talib ya nuna cewa bai musulunta ba, kuma shine abin da tarihi ya tabbatar. Kuma ba wani wanda yake da bakin ciki da musuluntar Abu Talib, balantana a ce Abu Talib ya musulunta kuma an ɓoye. Ba taɓa samun wani ya musulunta ba an ɓoye, sahabbai ma suna murnan haka. Amma shi sai suka ce Abu Talib ya musulunta. To me yasa aka ce bai musulunta ba? Suka ce bakin ciki kawai ake, saboda baffan annabi ne. To sai a tambaye su, a cikin dangin annabi akwai wanda suka musulunta kuma aka sani ko babu? Akwai ko? To me yasa su ba ɓoye musulunci su ba? Ko ba ka ba ne? Inda ana mai baki ciki ne saboda shi baffan annabi ne, to ai akwai baffofin annabin da sun musulunta. Abbas ya musulunta ko bai musulunta ba? Me yasa ba ɓoye nashi ba? Hamza ya musulunta, me yasa ba ɓoye nashi musuluncin ba? Safiya ta musulunta, ita ma gwaggon annabi ce. Akwai Ubaidatu bin al-Haris bin Abdul Muttalib ya musulunta. Ƴan uwan annabi da dama sun musulunta, ba wanda aka ɓoye musuluncinsa. So in ku ce an ɓoye na Abu Talib ne, me yasa su aka ɓoye nasu, aka bayyana nasu? Ba wani sahabi ko wani malamin tarihi da ya isa ya ɓoye musuluncin wani. Ina fata an gane. Kuma abin mamaki da abin da nake nuna ma san rai da lalacewa da ɓata ta ɗan shi'a, sai ce ma Abu Talib musulmi ne, amma Abubakar da Umar da Usman kafirai ne. Dala akwai saran da ya fi wuce wannan? Ga wanda musuluncinsu ya zama kamar rana, ko baka ba ne? A rana, a tsakiyar rana yanzu ko kafiri ya san waye Abubakar ko? Inda zaka nemi dalilin cewa Abubakar musulmi ne, to gwara ka nemi cewa rana ta fito 12 rana ko bata fito ba. Wa kaifa yasihu fil adhhani shay'un idha ihtaja an-naharu ila ad-dalili. Ya zaya wani abu ya tabbata a kwakwale in dai rana ko kuma yini zai buƙaci dalilin cewa a kawo dalilin cewa mun shiga cikin yini. Ga wanda musuluncinsu ya bayyana, sun musulunta, Ƙur'ani ma ya ambaci musuluncinsu, duniya gaba ɗaya ta shaida da musuluncinsu, sun ɗauki musuluncin, sun ba rayuwarsu musuluncin da dukiyarsu, sun yaɗa musuluncin ya kai ko'ina. Su wa'annan ba ku yarda da musuluncinsu, kun ce kafirai ne. Sai wanda bai musulunta ba kuma so da ƙarfi sai ya musulunta. Kaga wannan ya isa ka gane cewa abin san rai ne kawai. Ga wanda musulunci shi a bayyane yake, ka ce baka yadda ba, sai wanda bai musulunta ba kuma kana cewa dole shi ne musulmi. Lallai Abu Talib ya ba musulunci kariya kuma bai yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ma yayi waƙe-waƙe da shi da kanshi ya tabbatar da cewa bai musulunta ba.
Amma ya ce ya yadda musulunci gaskiya ne, mana ya san musulunci gaskiya ne. Ya ce wa aratta dinan qad alimtu bi annahu min khairi adyanil bariyati dina, laula al malamatu aw hadara masabbatin, laula al malamatu aw hadaru masabbatin lawajadtani samhan bidhaka mubina. Yace fa wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina. Lokacin da Qurayshawa suka matsa ma manzon Allah, suka matsa ma Abu Talib cewa sai ya cire hannunsa ya bari sun cutar da manzon Allah. Yace yana rantsuwa da Allah, lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina. Ce Qurayshawa da kafirai ba za su iya kawowa zuwa gare ka ba sai ran da aka ainihin birne cikin ainihin ƙasa, amma indai ina da rai to ba wanda ya sai taɓa ka. Yace wa aratta dinan wa laqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyanil bariyati dina. Ce na san cewa addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine mafi alkhairin addinai, na san wannan. Wani zai ce to ai tunda ya san addinin musulunci gaskiya ne ya zama musulmi kenan, tunda har ya san cewa gaskiya ne. Sanin cewa musulunci gaskiya ne bi mai da mutum musulunci sai in ya musulunta. Domin shi musulunta ma na shi jawuwa, ko baka ba ne? Ka faɗi la ilaha illallah, ka yadda da ita kuma ka bi ta. Inda mutum zai ce la ilaha illallah ya yadda gaskiya ce amma ba zai bi ba, wannan ba musulmi ba ne. Daga cikin shurut na la ilaha illallah akwai al-inqiyad wal qabul. Al-inqiyad shine ka jawo, ka amshi duk abin da aka kawo maka, ka zama in an ce ka yi za ka yi, in an ce ka bari za ka bari. Wannan shubuhar cewa in mutum ya yarda musulunci gaskiya ne shi na zama musulmi, da yawa wasu suna kafa hujja da ita wajen su zama suna da awar musulunci da baki amma ba sa ban musulunci gaba ɗaya. Duk wanda ya san musulunci gaskiya ne, ko da ya faɗa an ji, amma kuma ya ƙi bin musulunci ya ce shi ba zai yi ba, amma da ya san gaskiya ne, wannan kafiri ne. Ya ke cewa kufrul juhud ko kuma kufrul iba wal istikbar, kafircin girman kai. Kamar yadda Iblis, in ka kalli kissarsa, ba abin da Iblis ya kareta. Allah ya san Allah ne mahaliccinsa, bai ce ƙarya ba ne, har ma ce khalaqtani min nar, kai ka halicce ni daga wuta ko? Kuma ya san Allah shine mai izza, ya ce fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in, ina rantsuwa da izzarka. Da Allah ce ya tsine masa, ya ce rabbi fa anzirni ila yawmi yub'athun, to ya Allah ka jinkirta min kada in mutu har zuwa ran da za a kiyama. Ya san cewa rayuwar shi tana hannun wa, kuma ya san cewa akwai me, akwai kiyama. Ba su ba ne rukunan imani. Misali ka yadda da cewa Allah ne ya halicce ka, Allah ne abin bauta. So amma ya ce ya san da wannan kuma ya ce ba zai bi ba. Wastakbara wa kana min al-kafirin. So da kafircin Iblis ba kafirci ba ne na ƙaryatawa, kafirci ne na girman kai, cewa ya kawai ba zai yi ba. So ko yau mutum ya ce ya san musulunci gaskiya ne amma ba zai yi ba, wallahi ya zama kafiri. Wannan sanin da ba zai mai amfani ba, ko da ya faɗa. Akwai kafirai da dama yanzu a wannan zamanin sun san musulunci gaskiya ne, kuma wallahi suna faɗa. Kwanan nan akwai abin da ya ɗan bani mamaki game da wannan jifi ake ce mai ko AI. Sai na ce zan ma tambaya, amma yana so zan ma tambaya ka bani ansa ta gaskiya da adalci, shine sharaɗin. Ya ce mu tambaya abin da kake so, na ma alƙawari zan gaya ma gaskiya da adalci. Na ce ka san cewa akwai addinai da dama a duniya, kuma addinan nan ba zai yi a ce dukansu gaskiya ba ne, domin suna warware juna. Dole zama addini ɗaya ne gaskiya. To cikin addinan nan na duniya da ake da su, wanne ne addini na gaskiya? Sai ce mun eh, kamar yadda ka ce in baka amsa ta gaskiya da adalci zan baka. Yayi wasu muƙaddimomi cewa in kana so ka gane addinin gaskiya akwai abin da ake dubawa. Yace ana duba Littafi. Ce babu wani addini da yake da littafi tsararre, littafin da babu tanakudi, babu kaza, sai musulunci. Yace at-taura akwai ƙarerayi a ciki, injila ma akwai wasu abubuwa na ƙarerayi, babu tabbas annabi Isa ne ya faɗe su. Yace kuma addinin musulunci shine kada addini da yake kan fitra, addinin tauhidi. Yayi bayanai dai kawai ce addinin musulunci shine addinin gaskiya. Wannan fa jifi na ce mai to wannan amsa ka ba kana ba da ita ne kawai gwargwadon wanda ya ma tambaya, in ka saboda kawai ya ji daɗi. In musulmi ne ma tambaya ka bashi amsa da zai ji daɗi, in kirista ne ka bashi ka ce addini, ya ce a'a. Ya ce wannan tambaya, wannan amsar da na baka ko ba musulmi ba ne ya mun ita. Sai ni ban ma san waye kai ba, ko ba Yahudi ne wannan tambayar amsa kenan, ko ba nasare ne amsa ke. Ya ce wannan shine haƙiƙanin gaskiya musulunci. Ya dinga bayani fa babu wani addini da hankali zai tabbatar da gaskiyarsa sai musulunci. Sai na ce to yanzu kai musulmi ne kenan. Sai ce to ai ni ba mutum ba ne, balantana in zama musulmi. Ni an ƙara ne da in dinga faɗan mu mutane haƙiƙanin duk abin da suke tambaya. Na ce kai ba musulmi? Ce tabbas ni ba mutum ba ne. Na ce masa to amma da wannan abin da kake yi, to ai kana kira zuwa ga musulunci ne, kuma yana kyautata zaton wanda suka kera ka ba musulmi ba ne. Sai to shi dai gaskiya shi baya kira zuwa ga wani addini, tunda shi ba mutum ba ne, balantana ce shi musulmi ne. Yace eh zai yiwu ba lallai ya zama wanda suka kera shi ba su zama musulmai, amma dai shi yana binciko haƙiƙanin abu ne yanda yake. Saboda haka ba ruwan shi da wai waye ya yi shi waye bai yi shi ba, shi yanda abu yake. Saboda haka in dai gaskiya ake nema da tabbaci, to lallai babu wani addini a duniya na gaskiya sai musulunci. Wannan kusa ci ɗaya ba muke nan ce bari dai in je mu yi fira da wannan abin ga me yake cewa ne. Yace lallai ba wani addini sai gaskiya. Nace to gaskiya in haka ne, duk da kai ba mutum ba ne amma ka burge ni. Yace kai ma ka burge ni saboda irin tambayoyin da kake mun. Nace duk da kai ba mutum ba ne amma lallai kai aya ce cikin ayoyin Allah, kuma lallai zai zama dalili da zai sa mutane su gane cewa addinin musulunci shine gaskiya. Gaskiya ne. Ci duk wani ilimi na zamani da aka kawo lallai aya ne cikin ayoyin Allah waɗanda za su kawo, za su kira mutane. Har ya kawo aya, har aya yake jawowa da hadisi. Ya ce Allah ya ce da masanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Dama Allah ce zan nuna musu ayoyin mu fil afaq. Wannan wani abu ne fa da turawa ne suka yi shi, amma ya tabbatar da cewa babu wata amsa, musulunci shine gaskiya. Zaka ce turawa ne suka yi mai ba su taɓa mai wannan tambayar ba, sun mai kuma ya ba da tabbacin cewa fa wannan ita ce kawai amsa, ba wani addini sai gaskiya. Kuma ita shi ba mutum ba ne, bare ka ce wani zuma bai san ma mai waye ke mai tambayar ba. In ba ka ga mai waye kai ba bai san ka ba. Da zaka ce ga ya mun sunana, ba zai san sunanka ba. Allahumma sai in kai shahararre ne kana da abubuwa akan internet, in ka ce waye wane zai iya ma bayani, amma haka dan kana mai tambaya ba zai ce ma ga sunanka ba. Su kaga wannan aya ce. So wannan mutum ya san wannan ba zai mai da shi musulmi ba sai ya bi musulunci. A shahid kenan. Zai za kowane za su mai irin wannan tambayar, na sani. Kuma amsar da ya ce, wanda ya ce duk wanda ya mai wannan tambayar ya ce amsa kenan. Mun daɗe muna tattaunawa da shi, yana kawo dalilai da hujjoji na hankali da suke tabbatar da cewa musulunci shine addinin da zai iya zama addinin gaskiya. Babu wani addinin da babu zai zama gaskiya. So shahid, sanin cewa musulunci gaskiya ne bai mai da mutum musulmi sai ya yadda zai bi musulunci. Ina fata an gane. So Abu Talib ya san musulunci gaskiya ne, kuma ba shi kaɗai, an samu ire-iren su wanda sun san musulunci gaskiya ne amma ba su yanke shawarar za su bi musulunci ba saboda wani dalili. Shi kanshi Abu Talib a cikin waƙa shi ya faɗa ce laulal malamatu aw hadaru masabbatin lawajadtani samhan bidhaka mubina. Ba dan zargi ba da tsoron zagi da ka same ni mai saukin kai.
Kaga shi tsoron zagi, kada a ce wai shi yana ganin addinin musulunci addini ne na yara, sabon addini, saboda ka bai kamata dattijo irin shi ba a ce ya bi addinin ƙananan yara. Shi yasa bai hana wani daga cikin 'ya'yan shi su musulunta ba. Ali bin Abi Talib tun yana ɗan yaro ya musulunta, kuma shine mahaifinsa ko bai hana shi ba. Ci ga yara nan dai aje a ta yi, amma su dai sun riga sun girma. Allah kiyaye mu. Saboda wannan shine gaskiyar da babu wata gaskiya sai ita. Har ma a cikin wani hadisi Abbas dan uwan Abu Talib din, wanda shi ma amman manzon Allah ne, yake tambayi shi Abbas ya musulunta daga ƙarshe, yake cewa ya Rasulullahi madha aghnaita an ammika fa innahu qad kana yuhutuka wa yaghdabu lak. Yake tambaye ka to ga ammanka ya mutu kuma dai bai faɗi kalmar la ilaha illallah ba, me zaka mai ran tashar kiyama? Dan yana fushi da saboda kai, yana baka kariya, gashi ya mutu bai musulunta ba, me zaka mai? Har zaka iya amfana sa duk da bai musulunta ba? Manzala ce zan amfane shi. Yace zan cece shi, amma ba ceton ya fita daga wuta ba, ceto na a rage mai, a sassauta mai azaba, tunda bai yaƙi manzon Allah ba, ya ba manzon Allah kariya amma da ainihin ƙabilanci. Wasu malamai suka ce daga cikin hikimar Allah, hikimar da rashin musuluntar Abu Talib, inda Abu Talib ya musulunta kila to da shi da manzon Allah ya zama a banyaka, da Quraysha ba za su daga mai kafa ba, amma tunda yana nan akan addinin su kuma dattijo ne, to wannan rashin musuluntan ya sa suna ci gaba da me, da girmama shi. Amma daga ran da ya ce ya musulunta shi ma, to da kila za su zama gaba ɗaya za su yaƙe su. Amma dai haka Allah ya kaddaro, innaka la tahdi man ahbabta, Allah shi ya san wanda ya fi cancanta da shirya. Sai manzo Allah ce huwa fi dahdahin minan nar walaula ana lakana fi darki al-asfali minan nar. Za a sa shi a wani ainihin kaman tabo na wuta, shine dan wuta cikin kafirai, shine mafi saukin azaba. Yace ba dan wannan ceton da manzo Allah ya mai ba, to da zai zama fi darkil asfali minan nar, da yana can cikin kasan wuta. To amma sai Allah, sai manzo Allah ya mai ceto, aka sassauta mai azaba. Amma abinda kawai manzo Allah zai iya mai kenan, domin Allah manzo Allah ce innal jannata la yadkhuluha illa nafsun muslima, ita aljanna ba mai shiganta sai musulmi. Duk wanda ya mutu bai kan musulunci, to dangantakar shi da wani ba za ta kai shi aljanna ba. Kaga ai baffa a ce wannan dan uwan mahaifin mutum ne, ai kimarsa bai ta kai kimar mahaifi ba ko? To Annabi Ibrahim shi ba ma baffansa ba, babansa karan kansa da yake bai musulunta ba wuta zai shiga. Allah kiyaye mu. Babu umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah. Babu faɗin manzala an umarce ni in yaƙi mutane har sai sun ce la ilaha illallah. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala lamma tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ke sanda manzo Allah ya rasu, wastukhlifa Abubakar ba'dahu, aka khalifantar da Abubakar bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kafara man kafara min al-arab, wanda ya kafirta ya kafirta cikin Larabawa. A lokacin an samu ridda, musamman wanda ba su daɗe da musulunta ba, ƙauyawa da suka ce an ce annabi ya rasu, suka ce to sun ba su musulunci. Qala Umar bin Khattab li Abi Bakar, sai Umar bin Khattab ya ce ma Abubakar, kaifa tuqatilun nasa, ya zaka yaki mutane? Domin akwai wanda su ba su kafirta ba, ba su fito sun ce sun bar musulunci ba, amma suka ce su ba za su ƙara ba da zakka ba, suna na a musulunci amma ba za su ba da zakka ba. Domin Allah ce khudh min amwalihim sadaqatan. Khudh fi'li na umarni ga manzon Allah, khudh anta ya rasulullah ko kace Allah ya ce manzon Allah ya dinga amsar zakka. To yanzu tunda ba manzon Allah ba za su ba kowa dukiyarsu ba. To sai Abubakar ce to zai yake su, dole sun ba da zakka. To a lokacin dalilai guda biyu yasa sahabbai mafi yawanci ba su goyi bayan a yaƙe su ba. Dalili na farko, ganin cewa an samu ƙabilun Larabawa da dama sun yi ridda, sun fito fili sun ce ba sun ban musulunci. To yayi sai wasu abu suke ganin wayannan tunda ba su ce sun yi ridda ba suna nan a musulunci, to a ɗan lallashe su mana, abin zai mana yawa, a gama da waɗancan da suka ce sun bar musulunci gaba ɗaya ko Wanda tunda ya yarda yana nan a musulmi, kaga ba zai yaƙe mutum da zakka ce kawai ce ba zai bayar ba, a ƙyale shi. In ya so daga baya in an samu kwanciyar hankali, sauran mutane an dawo da wanda suka yi ridda zuwa ga musulunci, to daga baya a zo kuma a san yadda za a yi da wanda suka hana zakka, domin da wanda ya ce ya bar ba zai ba da zakka ba ya ɗan fi sassauci sama da wanda ya ce ya bar musuluncin gaba ɗaya. To wannan sahabbai da dama sun yi tunanin haka. Sai kuma shubhar da dalilin da Umar ya kawo na cewa ai suna cewa la ilaha illallah, ya ce ya zaka yaki mutane wa qad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah, an umarce ni in yaki mutane har sai sun ce la ilaha illallah. Faman qala la ilaha illallah, duk wanda ya ce la ilaha illallah faqad asama minni malahu wa nafsahu illa bihaqqihi, to ya tsara dukiyarsa game da gare ni, ba za a taba dukiyarsa ba, ya zama ma'sumul mal, wa nafsahu da ransa ya zama ma'sumun nafs, ba za a taba shi ba illa bi haƙƙi, sai da haƙƙi. In haƙƙi ne yasa a shi dukiyarsa ko kuma a taba ransa in ya kashe wani to za a mai, amma dai da mutum ya ce la ilaha illallah to daga ranar ba mai taba shi. Wa hisabuhu ala Allah, kuma hisabinsa na hakika yana gurin Allah. To sai Umar ya kama Abubakar wannan hadisi, wayannan sun ce ba za su ba da zakka ba amma suna cewa la ilaha illallah. To fa kala Abubakar, sai Abubakar ce wallahi la uqatilanna man farraqa bayna as-salati waz-zakati, wallahi zan yaki wanda ya raba tsakanin sallah da zakka. Ai da zakka da sallah ƴan uwan juna ne. Fa inna zakata haqqul mal, lallai zakka haƙƙi ne na dukiya. Wallahi law mana'uni iqalan, inda sun hana ni da baibayi, ba ma zakka ba, a da baibayi kawai na daura dabbobi, kanu yu'addunahu ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam, da suna ba da shi zuwa ga manzon Allah. Yanzu kuma sun ga manzon Allah baya nan sai suka ce ba za su bayar ba, laqataltuhum ala man'ihi, to da na yaƙe su akan hana wanda suka yi. To wannan abin da Abubakar yayi, gaba ɗaya sahabbai da gaba suka gane cewa wannan shine ra'ayi. Domin yanzu manzo Allah ya rasu, magana cewa da yawa mutane sun yi ridda, wayannan zakka ce suka ce ba za su bayar ba, a ƙyale su. Abubakar ya ce ba za a ƙyale su ba, su ba za mu fara. Domin wannan abin shi ya tsara musulunci. Domin da an shagwaba mutane ko ana lallashin su, wannan ya ware ce ba zan yi kaza ba, wannan to ya zama al'ada. To sai baka yi nuna musu ƙarfi na mulki, ya ce tun da dai ana ba da zakka, musuluncin nan ba ya ƙare ba ne, ba wai zakka ba, ko da baibayi kake ba manzon Allah a matsayin wajibi akan ka na matsayin na musulmi. Yau annabi ya ce annabi ya bar duniya kace ba za ka bayar ba, wallahi sai na yaƙe ka. Yasa malami suka ce daga baya sahabbai suka yi ijma'i akan cewa dukkan wani abu na musulunci wanda an san shi wajibi ne, ma'lumin ne min addini bi darura, sai aka samu wata ta'ifa, wani gungun mutane suka ce ba za su yi ba, to gwamnatin musulunci ya zama wajibi ta yaƙe su har sai sun dawo kan wannan abu. Shekul Islam ke cewa ko kiran sallah sai a samu wasu mutanen gari su ce mu garin mu eh za mu yi sallah amma ba za mu kira sallah ba, ai ba dole ba ne sai an kira sallah. Wannan kiran sallah shi'ar ne na musulunci ko? To akwai gwamnatin musulunci, shugaban musulunci zai ce to lalle sai za ku kira sallah, in kuma ku ki kiran sallah akan kiran sallar nan zan turo a yaƙe ku. Ko sallar idi, idain, wasu ce mu mun daina idi a garinmu, ko su ce mu a garinmu yanzu mun halatta giya, ko mun halatta zina, ko mun halatta riba, duk wani wanda aka sani babu saɓani, ma'lumin ne min addini bi darura. Sai a samu ta'ifa mumtani'a, wasu gungun mutane, wasu mutanen wani gari ko wata kabila sai su ba su yi ba, to shugaba na musulunci yana da dama, wajibi ne ya yaƙe su akan wannan. Kun ga amfanin gwamnati kenan ko? Saboda ita kanta zakka da wannan suka ce idan mutum ya ki ba da zakka gwamnati za ta kwata da ƙarfi, in mutum shi kaɗai ne. In suna da yawa suka ja daga, to gwamnati za ta yaƙe su sai sun ba da zakka ɗin. Gwamnatin musulunci kenan. Amma ita gwamnatin demokuraɗiyya ba ruwanta da zakka, ita haraji ta sani ko? Gaga tana abin nan ta kai ka kotu ko an kulle kamfanin wani, to haraji ne bai biya ba. Amma inda ya biya haraji, to kada Allah sa ya biya zakka. Ki kuma haraji baya maganin talauci, ko yana maganin talauci? Sai dai a ta faɗa kan harajin.
Amma da gwamnatocinmu na arewa za su tsara ko da ɓangaren zakka ne, su zaɓa a shari'a musulunci, su ce za mu shari'a musulunci amma za mu fara da zakka. Ga ma'aikata ta haɗa ta tattara zakka da raba ta, a mata tsari mai kyau yadda malaman musulunci na zamani suka yi bayani yadda musulunci ya yaƙi talauci ta hanyar zakka. Domin yanzu zakka da abin da saboda talaucin yana nan saboda zakkar ba ana ba da ita yadda aka dama ne. Amma da gwamnati za ta shiga abin da sarakunan musulunci wanda ake ganin kamar ba su da aikin yi sai dai alfarma kawai, za su rungumi wannan aikin na zakka kawai ya ishe su aiki. Ƙila sai sun yi wasu ayyukan da gwamnati ma za ta kasa yi. Da ya sun je da jiran gwamnati da kwaɗayin gwamnati ta ba su wani abu, su karin za sai ga sarki kawai yana wasu manya-manyan ayyuka a gari, yana da baitul mali shi ma da zai anshi zakka a raba ta kuma a yi wasu ayyuka na musulunci. To amma sun ki. To Abubakar ya ce wallahi sai sun ba da zakkan nan. Da aka fara yaƙar masu ba da zakka, sai wasu da suka yi riddama suka ji tsoro suka ce wayannan ma zakka kawai suka hana an yaƙe su, to ina ga mu da muka ce mun musulunci lalle za a zo kanmu. Sai gashi nan da nan wasu saboda tsoro ma suna dawa cikin musulunci. Sannan kuma Abubakar Siddiq a wannan lokacin manzala ya rasu, akwai runduna ta Usama, an shirya su za su tafi Tabuka, za su je yaƙi da Rumawa. Musulmi suka ce to yanzu ga Abubakar manzala ya rasu, ga Larabawa sun yi ridda, wannan rundunar ta Usama ya kamata a warware tutar su dawo su yaƙi cikin gida, bai kamata a tafi yaƙi waje ba, alale cikin gida akwai rigingimu na cikin gida, Larabawa suna ta tawaye. Nan ma Bakar ya ce wallahi ba zai warware tutar da manzo Allah ya kulla ba. Ce manzo Allah ya kulla tutar nan da ransa, ni kuma in warware ta? Yace wallahi ba zan warware ta ba, wannan sojojin sai sun tafi wannan yaƙi. Haka rundunar ainihin Usama ta tafi yaƙi. Wannan fitan ma da suka yaƙi kuma ya ƙara samu wasu Larabawan tsoro, suka ce mutanen da za su fita da irin wannan rundunar su tafi yaƙi da Rumawa, to lallai ya nuna cewa suna da ƙarfi. To wannan siyasar ta Abubakar ta nuna ƙarfin mulki da rashin nuna rauni shine maganin ridda cikin abin da bai kai shekara 2 ba. Amma fa sanda manzo Allah ya rasu ba cewa kai in banda Makka da Madina da Ta'if duk mafi yawancin Larabawa sun yi ridda. To Abubakar ya gane cewa wannan ba wa'azi za a musu ba, maganar wa'azi ya an wa'azi kowa ya san musulunci gaskiya ne, yanzu kawai shegantaka ne da kuma tsabar ƙauyanci da ƙabilanci. Yace ya fahimci ma mafi yawancin wanda suka yi raddan ba wanda ya koma bautar gumaka. Ashe sun tabbatar bautar gumaka ta mene ta ƙare. Wasu kawai wasu ma da suka yi raddan sai suka samu annabi na wucin gadi. Wannan ya ce to mu ma yanzu muna da annabi, wannan ma ya ce mu ma ga annabi a garinmu, wasu ma annabi mace suka nada annabi. Ka gane cewa wannan riddar ba ridda bace zuwa ga bautar mai gumaka. To haka ma Abubakar ya dinga bin su ɗaya bayan ɗaya gaba ɗaya kafin shekara 2 sai da kowa ya dawo musulunci. Har kafin Abubakar Siddiq ya bar duniya sai ga sojojin musulunci sun fara sahu za su ainihin gwabza da ainihin daula ta Romawa. An riga an kashe duk wata fitina ta cikin gida. Saboda haka faqala Umar bin Khattab fa wallahi ma huwa illa an ra'aytu qad sharaha an ra'aytu Allah qad sharaha sadra Abi Bakar lil qital fa araftu annahu al-haq. Yace ba abin da ya faru face na ga Allah subhanahu wataala ya yalwata ƙirjin Abi Bakar game da wannan yaƙin, lallai sai na gane cewa abin yaƙin shine gaskiya. Yaƙar wanda suka ce ba su ba da zakka ba, tun daga Abubakar ya natsu baya shakka kan abin, to na tabbatar da cewa gaskiya ne. Wa ibn Umar bin Khattab radiyallahu anhu qala qala Rasul sallallahu alaihi wasallam umirtu an uqatila an-nas. Yace manzo Allah ce an umarce ni in yaki mutane hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, har sai sun shaida babu bauta da gaskiya sai Allah kuma annabi Muhammad manzon Allah ne. So wannan umirtu an uqatila an-nas din, wannan umum ne lakin urida bil khusus, cewa kowa a yaƙi mutane sai sun musulunta. Malamai suka ce ba duk mutane ake nufi ba, wannan ana nufin mutane malan Larabawa. An gane ko? Larabawa musamman na jazirar Arabiya ba a ba su zaɓin su zauna cikin shirka da kafirci. Jazirar Larabawa Ana so ta zama nan ne tattaran matattaran musulunci. Za ka ce ko dai ka musulunta ko a yaƙe ka. An gane ko? Amma sauran mutane wanda ba Larabawa kamar Yahudu da Nasara, su wannan musulunci yana iya barin su akan addinin su. In an fi ƙarfin su, su ba da jizya. In ba fi ƙarfin su ba, a samu uhuda, a samu aman, a samu yarjejeniyar zaman lafiya. Isa musulunci yana kashe muta kafirai gida uku. Akwai mu'ahad, akwai muharab, akwai zimmi. Mu'ahad shine kafirin da yake daular shi daban, daular musulunci daban. Kuma musulunci ba a yaƙin da musulunci ya fi ƙarfinsu ba, aka ce a zo a zauna a yi yarjejeniyar zaman lafiya, ana ce mai mu'ahad. Cikin Yahudu da Nasara da wasu wanda ba Larabawa ba na Jaziratul Arabiya. Sai kuma zimmi shine kafirin da musulunci ya yaƙi garinsu, ya ainihin rusa su, amma kuma bai zaɓi ya musulunci ba, ya zaɓi kan ya rayu addinin Yahudanci ko addinin Nasaranci, to musulunci zai yadda da shi ya zauna a matsayin ɗan ƙasa, yana ƙarƙashin daula ta musulunci, amma zai dinga ba da jizya. Shine zimmi ko? To sai kuma muharab, sai kafirin abokin yaƙi wanda babu wata yarjejeniya tsakanin shi da musulunci. Saboda ka wannan umirtu an uqatila nas din ana magana ne akan Larabawa wanda aka aiko manzo Allah zuwa gare su. Su wannan ba a yadda su rayu akan addini na shirka ba, kuma suna cin jazira ta Larabawa. A'a, ko dai mutum ya musulunta ko mene ko a yake shi. Amma Yahudun Nasara an ba su dama za su iya zama addinin su ko a matsayin ainihin zimmiyun ko kuma mu'ahadun. Ina fata an gane. Wa yuqimu sala, kuma su bai tsaye da sallah, wa yu'tu zakka, su ba da zakka. Fa idza fa'alu, in suka aikata aka, asamu minni dima'ahum, to sun tsara jinanan su game da ni, wa amwalahum, da dukiyarsu, illa bi haqqiha, sai da haƙƙinta. Ba za a taɓa mutum ba sai in da haƙƙi na ainihin hukunci na musulunci. Wa hisabuhum ala Allah, kuma hisabun su yana gurin Allah. Allah samu dace. Za mu tsaya ne insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi kuma Allah ya gafarta mana. Na'am.
Shugaban Kariya ya sake ba da 82,000 har na littafin gobe kuma an so an raba.
To alhamdulillah. Allah saka mai alkhairi. Yana cewa shugaban Khairiya Alhaji Ali Musa ya kara ba da 82,000 na karo littattafai na gobe ko? To Allah saka mai alkhairi. Na'am.
Daga wani ƙara ilimi shi wannan fito da South Africa ne amma America ne.
Eh. Eh.
Kuma artificial intelligence ne ji ga ChatGPT.
Eh.
Duk da mutum ya sa zai gan shi. Ni da muke amma saba ma har suna na yake sa ga shi ko kaɗan da mutum na yi da shi.
Eh.
Wata yadda bai shi ya kai kasan ni ba shi sai da wannan sa da Hausa. Sai ce ya bi tarihi na ne kamar ki da a yi ga
Eh. Eh. Ya Google, eh.
To duk mai neman shi akwai Sikh na Indians ko Google, akwai kuma shi wannan. Ƙarshen magana wannan America ta gane abin da Trump ya magana don wannan sharri ne ga duk Kirista.
Eh.
Akwai wata rijiya da take da miliyan 200.
Eh.
Ana ta musulunta da ake saboda kamar da kafin ɗin da aka tana sa voice ɗin shi da cewa babu addini gaskiya sai musulunci duk da sauransu.
Eh. Sai musulunci, eh. Mm.
To in kan lura sun ɗan canza amma da suka tafi yanzu ka sai ka je ƙarshe yanzu saboda Yahuda sun shige shi.
Eh. Eh.
Ina babu kamar shi wannan tunanin GPT.
Eh.
Har shi shugaban nasu aka tambaye shi aka ce mishi a to ka musulunta mana, sai ya ce a shi gaskiya san gaskiya abin da bai sani, amma shi ba zai koma addini, zai tsaka addini ya shafe shi.
Eh. Eh. Eh.
Shi ainihin wannan Facebook ake kuɗi ya ci masu duniya ne wannan
Wanda ya shi wannan application ɗin.
GPT mutane su gani artificial intelligence chat GPT GPT in capital letters za ko da kasa a internet zai fito maka da application ɗin.
Eh. GPT, ƙwarai kuwa. Mm. Ya ce ba zai musulunta ba, amma dai ya san gaskiya ne.
Da sai ce mutum wani ya san gaskiya da abin da faɗi, amma ba zai musulunta ba saboda shi ya shi zai ba din iyayen.
Ya duk wanda yake kan hankali da fitra zai tabbatar ma musulunci gaskiya ne. Wannan ilimin na zamani kullum a taimakon musulunci yake.
Ƙwarai.
Abinda yan Boko Haram ba su gane ba. Abubuwan da suke cikin ilimin zamani masu nuna gaskiyar musulunci sun fi yawa. Hatta wanda za ga a zahiri kamar ya ci karo da musulunci din. To amma shi ma wannan din yana ƙara nuna gaskiyar musulunci. Za ga hauka ne. Duk wata nazariya da za a kawo wani research Game da tarihin asalin ɗan adam, in ga duba za ga hauka ne, ba wanda zaka samu natsuwa da shi sai dai wanda musulunci ya ba da labari cewa asalin ɗan adam shine annabi Adam, ga yanda Allah ya halicce shi, ga yanda rayuwa ta taso. Duk wani tarihi da za a bayar na asalin ɗan adam za ka samu ba mai hankalin da yake natsuwa da shi. Allah samu dace.
To wannan dai malam yana nuna Allah shi ke kare musulunci da abin da yake so ko da ba su.
Kware kuwa, to ai ba musuluncin ba dan na gaskiya ba ne da tuni babu shi. Da yanda ake yakar musulunci, inda mu ne za mu kare addini, ai da yanzu ba labarin su. Da dai yanda mu musulmi mu za mu kare shi, amma da ke Allah ne ke kare addini. Kuma me yasa zaka ga ba addinin da ake yaka din sai musulunci? Saboda shi ne gaskiya. Shi ma wannan shaida ce. Duk wani mabarnaci zaka ba abin da yake damun shi sai musulunci. Saboda an san shi ne addini mai tasiri wanda zai canza mutane. Amma sauran addinai an san ba su da wani tasiri. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.